Ƙira jikinsu tsiyayya ta sosan gaske, sannan kuma ga su ga baki ɗaya maza mutum 11, ɗaya mutum guda. Sai musu wasiyar cewa to in kun zo za ku shiga garin a Misira, la tadkhulu min babin wahid, kada ku shiga ta ƙofa guda, wa dakhulu min abwabin mutafarriqa, ku shiga ta ƙofofi daban-daban. Shi yasa ma suka ce yayi wannan wasiya na ila in wancan ya shiga ta wancan ɓangare, wannan ya shiga ta wancan ɓangare, watakila ya ba su wasiyar su dinga binciken ɗan uwansu Yusuf ko da za su haɗu. Wasu in mutum ɗan uwa ya ɓace bai har yanzu ga shi shekaru da aka yi bai dangana ba. Da aka yi ba su wasiya su bina su bina su bina a rarraba ta watakila wani su ya ga Annabi Yusuf. Wasu suka ce a'a, ya ce su bi ta ƙofa daban-daban kar su shiga wuri guda saboda kandun baka. Shi a ƙoƙarin kare su daga kandun baka. Da haka a ƙarshe sai ce wa ma'umuni an kun minan lahi shay, duk da na san ba ni iya kare muku wani abu daga wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ya kaddari wani abu ya same ku, ba zan iya kare wannan abin ba. Inil hukmu illa lillahi, ba wanda yake kaddara wani abu akan bawa sai Allah, ba wanda ya sai kaddara wani abu sai Allah. Baka isa ka kare kanka ba, baka isa ka kare wani ba, sai in Allah subhanahu wataala ya kare shi. Don haka ga amma kuma ba a hana kadibi kanka kariki asbabu ba. Duk abin da za a yi akwai asbabu na samun abu, akwai asbabu na tsira daga halaka. To ba har ɗan adam ya bi waɗannan abubuwa ba a shari'a. Kamar yadda gashi annabi Yaqubu yana biyar asbabu na kare ƴaƴan shi daga kandun baka, amma sai ce amma dubarar ɗan adam idan Allah ya hukunta al'amari wannan sai ta tabbata, ba wanda ya sai kuma shi da. Da ka ce inil hukmu illa lillahi alaihi tawakkaltu. Ku dibo don Allah, duk waɗannan ayoyi guda uku a ƙarshe za ka ga annabi Yaqubu ya mai da al'amari a wajen Allah. Ya ce na dogara ga Allah, ƙyale ku ku tahi ku shiga duniya misali, ban san abin zai faruwa gare ku ba, na dogara ga Allah, alaihi tawakkaltu wa alaihi falyatawakkalul mutawakkilun. Yace sannan duk masu dogara, duk masu imani ga Allah ya kamata su dogara al'amuransu. A wannan aya tana ɗauke da wato masail da ya kamata mu karanta su. Wannan masail, abu na farko, wannan aya aka ce lamma azamu ala al-khuruj khashiya alaihim al-ayna. A lokacin da suke niyyar za su fita, sai ji tsoron kandun baka. Fa amarahum alla yadkhulu Misra min babin wahidin, sai umurce su kada su shiga Misra ta ƙofa guda. Wa kanat Misra laha arba'atu abwab. Mala ya ce Misra ta kasance tana da gate, ƙofi guda huɗu a wannan lokacin. Wa inna ma khafa alaihim al-ayn li kawnihim 11 rajulan. Ya ji musu tsoron kandun baka li kaunihim, dan kasancewa su 11 rajulan, su 11 suke duk maza, kuma li rajulin wahidin, kuma duk ɗayan mutum guda. Wa kanu ala ahli jimalin wa kamalin wa basta, kuma sun kasance bayan Allah na suke da kyakkyawan halitta da kuma ƙira jikinsu ba inda suke da wata naƙasa. Abdullahi bin Abbas da Dihaku da Qatada suka ce abin da yasa ya ce musu su shiga garin Misra daban-daban ke, ya gansu ga su kyakkyawan mutane, ga su mazaje ga baki ɗaya, ga su kyakkyawan halitta ƙira, sannan kuma ɗayan mutum guda. Da hakan ga kenan Abinda za mu ɗauka a wannan bagirin, a wannan aya, a wannan wurin, ashe mu ma mu dinga ƙoƙarin ba 'ya'yanmu kariya, musamman ƙanana, gwargwadon abin da muke iya. Mata masu redo, ku kula, ku ji Annabi Yaqubu yadda yake wannan, saboda 'ya'yan ga dattawa sun girma, wasu ma har suna da iyalai, suna da mataye da 'ya'ya, amma kuma gashi shi na musu wasiyyar ta haida su bi su kuɓuta daga wani sharri da yake tsoro a kansu. Balantana waɗannan ƙanana ƙanana, za ku bari da kula da waɗannan ƙananan yaruka suke tare da muwa, a dinga musu zikirori idan za su kwanta, a dinga musu addu'o'i. Misali, aka ce idan magariba ta taso a dinga takaita ɗan yara daga yawace yawace. Duk wannan yana ba su kariya daga samun illoli ko a wajen aljanu ko abin da ya kama da su. Sannan kuma mu ma mun samu mu dinga ƙoƙarin nema ma 'ya'yanmu kariya daga kandun baka, domin kandun baka haƙƙun akwai shi, gaskiya na. Yasa aka ce matsala ta biyu, iza kana hadha ma'ana al-aya, idan ya zama wannan tunani nashi shine ma'anar wannan aya, fa yakunu fiha dalilun ala taharruz min al-ayn. Kenan wannan aya a cikin ta akwai dalilin kowannen mu ya dinga taka tsantsan neman kariya daga kandun baka. Ba wai akan ƴaƴa ba kawai, a hatta mu kar hatta ga kanmu mu dinga neman tsari daga kandun baka. Wal ainu haqqun, kandun baka jama'a gaskiya na akwai shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce innal ayna la tudkhilu ar-rajula al-qabra wal jamal al-qidra. Innal ayna, annabi ya ce kandun baka la tudkhilu ar-rajula al-qabra, tana shigar da mutum kabari. Kai wani lokaci aka ce in akwai wani abu da zai riga kaddara faruwa ga ɗan adam shine kandun baka. Wata kina iya mutuwa akan mai kandun baka ya sama baki ya yi ɗumi akan ka tun lokacin kuma bai yi gida. Shi ne annabi kenan la tadkhila ar-rajula qabara, kandun baka yana shigar da mutum a kabarin shi. Sannan takan shigar da raƙumi a cikin tukunya. Yanzu na mutum zai kallaci raƙumi idan yana da kallon baka yi wata magana akan shi, to la ya bai anniya ba da kisa a samu a yanki. In an sa a samu a yanka. Kun ga yanzu kallon baka ya kai raƙumi ina a tukunya. Sannan aka ce dalili na biyu da ka nuna cewa kandun maka haƙƙun, da haka kowa ya dinga neman kariya daga gare shi. Annabi yana addu'a yana neman tsari da kandun baka, yana cewa a'udhu bi kalimatillahi bi kalimatillahi tamma min kulli shaytanin wa hamma wa min kulli ainin lamma. Annabi kan ce ina neman Allah tsari da kalimomin Allah cikakku, Allah ya tsare ni min kulli shaytanin, ga dukkanin shaytani na aljani ko na mutum, wa hamma, da duk wanda akwai guba ta cutarsuwa a tare da shi, wa min kulli ainin lamma, kuma Allah ya tsare ni daga kowace irin ijiya da take da guba a tare da ita. Ashe tun da annabi yakan roƙi tsari daga waɗannan abubuwan, ya tabbata akwai su. Imam Malik ya ruwaito daga Abi Umama bin Sahal ya ce annahu sami'a abahu yaqulu, ya ji baban shi yana cewa igtasala Abi Sahal bin Hunayf bil harar fa naza'a jubbatan kanat alayhi wa Amir bin Rabi'ata yanzuru qala wa kana Sahal rajulan abyad hasanul jald qala فقال له عامر بن ربيعة ما رأيتك اليوم ولا جلد أزراء. Wato wani mutum ana ci mishi Sahal bin Hunayf, a ci wata rana sai cire riga, ya cire takowa ta da ya cire riga shi Sai wani bawan Allah ana ce mishi Amiru bin Rabi'a, sai kallace shi, sai ce ni ban taɓa ganin fata lahiyayya ba irin fatar Amiru, irin fatar wannan mutumin. Faɗin wannan magana kawai sai ga wannan Amiru take ya tashi ya kamu rashin lahiya, kuma rashin lahiya mai tsananin gaske. Washtadda wa'akuhu, rashin lahiya ya tsananta gare shi. Fa'utiya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ko fa'ata Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fa akhbara. Aso inda annabi ba shi labari anna Sahalan wa'aka, an ce Sahal yana cikin rashin lahiya, wa annahu ghayru, aka ba annabi labari ne abin da ya faru. Bayan an ba annabi labari abin da ya faru, sai ce a kira Amir. Da a kira Amiru, sai annabi ya ce alamu yaqtulu ahadukum akhahu, saboda mi ɗayan ku zai kashe ɗan uwan shi musulmi? Ala barakta, me yasa lokacin da kaga halitta te kaga fata te lahiyya baka ce barakallahu fika ba, ko ce masha Allah? Sai ce innal ayna haqqun, ai kandun ba gaskiya ne. Keman kamar annabi yana nuhi duk lokacin da kaga wani abu ga ɗan uwanka ko ga wani halitta ya birge ka, idan za ka yi magana ka ce masha Allah ko ka ce barakallahu, kai Allah tsarki ya tabbatar mu Allah. A lokacin da ka faɗi wannan magana, to idan kana da kandun baka wannan ba zai kama shi ba. Amma in ka saki magana ka kawai akan shi, ka ce kaiwa ne akwai kaza gare ko kaza akwai kaza, to idan kana da kallon baka shi kuma take zai iya kama shi ya zo ya halaka. Da haka a lokacin da annabi ya kare wannan bayani, sai umarci shi Amir ya je alwala. Fata wadda Amir, Amir ya yi alwala, wa'annan ruwan sai aka yayyafa ma shi Sahal. Nan take sai Sahal ya warke, ya yi ta daga cikin tsananin rashin lahiyar da yake ta kashe. A wata ruwaya ce an kai, sai Amir ya je ya yi wanka, da ya yi wanka wa'annan kingin ruwan shi ne sai aka zo aka yayyafa su ga shi Sahal, sai wannan ba Allah ya tashi. Ace wa rakiba Sa'adun bin Abi Waqas yawman fa nazarat ilayhi imra'atun. Wani Sa'ad bin Abi Waqas shi ma an ce yayi tahiya wata rana, sai wata mata ta kallace shi, faƙalar sai ta ce inna amirakum haza la ya'lamu annahu ahdamu kashhai. Ta ce kai wannan sarki naku, wannan shugaba naku, ta yabi wasu abubuwa kan shi. Faraja ila manzilihi, yana dawowa gida, Sa'ad bin Abi Waqas fasaqata, sai ya faɗi. Waccan mata da ta yi magana akan shi ta yana kallon baka, da haka yana dawowa gida sai ya faɗi ba lafiya. Labari ya same ma qalatul mar'atu, sai ji labarin abin da wannan mata ta ambata akan shi. Fa arsala ilaiha, aka aika mata ta taho, fa gasalat lahu, ta yi wanka saboda a zuba mashi wannan Sa'ad. Da ta yi wanka aka ɗibi kingin ruwa aka zuba mashi Sa'ad, sannan ya tashi ya warke. Da aka ce a cikin wannan hadisai guda biyu suna nuna annal ayn haqqu, kenan kanu ba gaskiya ne, wa annaha taqtulu, kuma kandun baka hina kisa, kama qala annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce. Wannan kuma ya ce maganar malamai, ya ce mazhabin ahli sunna cewa akwai kandun baka, kuma kandun baka yana kama wanda aka yi ba, duk da wasu suna musu wannan. Da hakan ga wajibun ala kulli muslim, wajibi na ga musulmi idan ya ga wani abu ya bar shi shawa, To ya ce barakallahu, fa innahu iza da'a bil barakati sarafa al mahdhur, abin da ake gudu sai zama ya kawo. Da ka mu riƙe wannan, duk sadda mu ga wani abu za mu magana akan shi, mu ce barakallahu, tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allahumma barik fihi, tabarakallahu ahsanul khaliqin, Allahumma barik fihi. Ko ka takaita ka ce barakallahu fika. Yayin da ka faɗi wannan, to shi kenan sai zamo ka magance guba da ake gudun a samu a wajen. Abu na huɗu, al'ainu idan asaba bi ainihi wa lam yubar, idan kandun baka ya kama mutum, wato mai kandun baka idan ya kama mutum, to za a umarce shi, shi wanda adda wannan kandun baka ya yi wanka, sai ya zuba a zuba ruwa ga wanda aka yi ba. Suka ce in kuma ita alwala da aka ce amiru an ce alwala, sai aka ce alwala idan aka san idan ba a san wanda ya yi wa mutum, yana nuna kuma kandun baka ba mutunta ba, halitta ta da Allah yake yi. Ta haka ga kan aga mutum da kandun baka misali a ɗauka cewa a mugu na ba mugunta ta ba, halitta ta daga wajen Allah subhanahu wataala. Haka Allah ya halicci wannan abubuwa a bakunan wasu daga cikin bayan shi. Idan suke magana akan wani abu yakan iya samun illa. Ko kuma a yi mashi wanda kandun baka ya kama ruqiyya. An ce za a yi mai ruqiyya idan ba a san wanda ya yi mai wannan kandun baka ba. Za a yi alwala idan an san wanda ya yi kandun baka, sai shi alwala a zuba ruwan ga wanda ya yi ma, ko shi wanka a zuba ruwan ga wanda ya yi ma. Idan kuma ba a san wanda ya yi ba, yake sai a je a yi mashi ruqyya. Allah subhanahu ta'ala ya ce cewar da shi annabi Yaqub yayi, wa ma ughni ankum min Allah min shay'in, ay min shay'in uhzirahu alaykum, ba ni iya kare ku daga abin da nake gudu a gare ku. La yanfa'u al-hazar ma'a al-qadar, wato idan kaddara ta tabbata to hazar ta ka tsantsan ka ba shi da amfani. Idan za ka zo ka tsallaka titi, na da cikin abin da ake takantsa da shi, sai ka diba nan, ka diba nan, idan ba mota sai ka tsallaka. To irin wannan salo da za ka ɗauka, idan kaddara mota ta bige kai taho, sai a cire maka wannan tunani. Wata ma ba maganin ta kawai sai ka wani kawai sai an yi gaban ka, saboda me? Kaddara ta tabbata, wannan sai ta faru. Amma wannan kaddara ba ta kore adibi sabab. Ya ce inil hukmu illa lillahi, ay al'amru wal qada'u lillahi. Al'amari ga baki ɗaya da hukunta wani abu yana a wurin Allah subhanahu wa ta'ala. Alaihi tawakkaltu, ga Allah na dogara, wa alaihi falyatawakkalul mutawakkiluna, masu dogara su dogara ga Allah shi kadai. A gaba sai yake.
ولما دخلوا من حيث أمرهم أبوهم ما كان يغني عنهم من الله من شيء إلا حاجة في نفس يعقوب قضاها، وإنه لذو علم لما علمه ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Haisu amarahum abuhum ma kana yughni anhum min Allah min shay'in illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha wa innahu lazu ilmin lima 'allamnahu walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walamma dakhalu, a lokacin da wa'annan 'ya'ya suka shiga Misira, min haisu amarahum abuhum, ta inda babansu ya umurce su, ma'ana sun shiga Misira a ƙofa daban-daban yadda uban ya umurce su. Ma kana yughni anhum, duk da shi uban ba shi iya ɗunguje musu komi min Allah, in dai Allah ya shirya haka. Uban bai iya ɗunguje musu komi da ya tabbata a wajen Allah, ma'ana wai uban ba shi iya kare su da ƙaddarar Allah. Wannan umarni da ya musu cewa su shiga cikin Misira ta ƙofa daban-daban, Allah subhanahu wa ta'ala ce ila hajatan fi nafsi Yaqub, illa dai buƙata ta da take a cikin rayuwar Annabi Yaqub, buƙata ta da take a zuciya ta, ya ga bai lamunce ma ƴaƴa ne su shiga garin Misira tare ɗungume wuri guda ba, sai shi a rarraba. Ko kuma buƙatar da yake nuhi, buƙatar ta ƙilan ɗayansu ya ga Annabi Yusuf, don haka ya ce su shiga garin daban-daban. Shi yasa Allah ya ce illa hajatan fi nafsi Yaqub qadaha. Annabi Yaqub ya biya buƙata tana da take cikin zuciya ne, ta aje a nemo Yusuf ko kuma kada kandun bakai kama ƴaƴa ne. Wa innahu lazu ilmin, Annabi Yusuf mutum na mai ilimi, ma'abuci ilimi, lima allamnahu, Allah ya ce saboda abin da muka sanar da shi. Allah ya bashi ilimi, ya bashi hikimomi, walakin na aktharan nasi la ya'lamun, sai dai mahi yawan mutane ba su san da ilimukan da Allah subhanahu wata'ala ya ba Annabi Yusuf. Ma'ana wai da yawan mutane da suke rayuwa tare da shi ba su san irin ilimuka da Allah ya ba Annabi Yusuf. Wato an ce innahu lazu ilmin anhum bi amri dinihi, ma'abuci ilimi na gami da al'amarin addini shi. Wasu ka ce a'a, lazu ilmin ai amalun, shi ma'abuci aiki na mai kyau, fa innal ilma awwalu asbabil amal. Wato ilimi shine farkon dalilin yin aiki. A ƙarshe ƙarshen ayar tana nuna mana ilimi shine farkon dalilin yin aiki. Ma'ana duk waccan nasara da aka samu da yanda ya musuluntar da wasu a gidan yari, ya yi ƙoƙarin sanya su kawo su ga imani, sun tambaye shi maholki, sai ya fara karantar da su tauhidi. Ina ce arbabu mutafarriqan ko khairun, shin alloli daban-daban suka yi ko kore? Aka ce ya karantar da su tauhidi. Mun karanta cewa ya musuluntar da wancan basarake da kuma matan nan Zalika, a ta sun musulunta ƙarƙashin shi. Ga kuma abin da ya faru tsakanin shi da babban sarki da irin waɗannan abubuwa ga baki ɗaya. Aka ce dalilin su shine ilimi, dalilin su shine ilimi. Ashe idan muna son al'amuran musu gyaru, mu zama masu ilimi ya kuma bayan Allah, tashi mai karatu. Da wanda nake son in ji hankalinmu, musamman mataye a garin nan, wallahi tallahi kuna wasa da karatu, kuna wasa da karatun addini. Sani wallahi tallahi akwai jahilci ba ɗan ƙaramin fitar da ba. A tsakanin da Allah, makwabtanmu sun yi mu tashi a wajen neman ilimi. Mata duka ne. A can baya-baya ana ƙoƙarin yawa mata akan neman ilimi shekaru suka gabata, amma yanzu kam wallahi shi ya sami kwarar gaske. Ina ci makwabtanmu in ka je irin Kwalli, irin Illela da sauransu, gaskiya sun cere mana kwarar gaske wajen karatu. Amma mu ba san abin da karan mu. Yanzu in ka je makaranta Dan garin nan makarantar guda ta fara ɗaya, kuma ya amsa makarantar nan ɗaiɗaiku ɗaiɗaiku za a samu a wurin. Wannan ba ƙaramin illa ta ba. Da ka wallahi ba wanda aikin shi zai kyawu wallahi sai shi ya karatu. Ba wanda aikin shi zai kyawu sai yana da karatu. Inda sun samu rana ce ku samu mahadara da muka yi. Mun shi an yi mahadara sa watan da ya gabata a Illela. To wayannan karance-karance da muka yi, ni na gabatar da mahadara akan sha'anin ilimi. To da sun samu rana kun samu wannan muhadara, ku saurari irin haɗarin da mutum yake akan shi idan ba ya karatu. Haɗari ya wani ƙarfi ba. Wurin gaya muku abubuwa guda biyu ko guda uku, wanda dukkanin su ko da yawan ku kun san su. Allah subhanahu wa ta'ala a wani wuri ya ce, shahidallahu annahu la ilaha illa huwa wal mala'ikatu wa ulul ilmi qa'iman bil qist. To a nan Allah ya ce shahidallahu, shi Allah ya shaida da kai ne, annahu la ilaha illa huwa, cewa babu abin bauta ma cancanta sai shi. Mana kalimar shahada da muke furtawa, Allah ya san ba abin bauta ma da cancanta sai shi. Sai ce wal mala'ikatu, mala'iku ma sun shaida ba abin bautawa cancanta sai Allah. Mala'iku sun shaida ba abin bauta ma da cancanta sai wa? Sai Allah. Sai ce wa ulul ilmi, ma'abuta ilimi daga cikin mutane su ma sun shaida ba abin bauta ma da cancanta sai Allah. To yanzu bakin Allah ya tsaya, ba waɗanda suka san Allah shi kaɗai ne abin bauta, ya ce sai shi Allah da karan kai ne, sai mala'ikun Allah, sai masu ilimi a cikin mutane. Kenan idan ba ki da ilimi kina wani ɓangare, ba ke cikin waɗanda Allah ya yarda cewa ke san Allah na kaɗai abin bauta. Domin kuna kira sani haka nan ba nan gizo ga saka ba. Hauka da gigita na jahilci zai iya sa duk da ke san ana cewa Allah kaɗai ne abin bauta, ke tabka wata irin banna wadda ba mai yin ta ba Allah ba. Abu na biyu ya zo a hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce misalin abin da Allah ya aiko annabi da shi na shari'a, annabi ce kamar ruwan sama da aka yi ruwan sama suka sami wani wuri, ya ce aka samu wannan wurin ya kasu kashi uku. Wani wuri ya samu ruwa, ya sha ruwan, tsirrai sun hito. Da aka annabi ce wannan wurin ya amfana da ruwan da aka yi. Wani wuri kuma ruwa sun zo sun kwanta, ya tara ruwa, mutane suna zuwa suna ɗebowa su sha, suna ɗebowa su ba dabbobinsu ko su yi noma. Ya ce kuma wani wuri shi ko da aka ya zama haƙona, bai tsarar da haki ba, balle a yi amfani, bai kuma tara ruwa ba, balle mutane su ɗiba su sha. To annabi sai ya ce to misalin ƙur'ani da annabi ya taho da shi da shari'ar da manzon Allah ya taho da ita, misalin ruwan sama. Sai annabi ya kasa mutane guda biyu uku. Ya ce waɗannan shari'a da ya taho da ita, wanda wurin da ya siffanta da wuri da adda haki, wanda ya sha ruwa ya fidda haki, annabi ya misalta wannan da almajiri, ɗalibi mai neman ilimi da gaske, kuma shi bai fara zama malami ba, amma dai alhamdulillah shi yana neman ilimi gwargwadon abin da ya sauka gare shi. Da haka ga idan kina neman ilimi da gaske, to ke kina cikin inda annabi misalta cewa wurin da ya sha ruwa ya fidda haki ana amfani da shi. Wanda kuma ya karatu ya zama malami, iki karatu ki zama malama, to annabi ya misalta da wa'ancan da ya kama ruwa ana zuwa ɗebowa, ki samu ana zuwa ana karatu a wajenki, ana fatawoyi, ana tambayoyi. To yanzu ke zama wancan wurin da ya kwashe aka yi ruwa ya tara ruwa ana amfani da su. Shi ko farkon da annabi misali ya ce Inda bai hidda haki ba, sannan bai tara ruwa ba. Annabi ce to wannan shine misalin wanda bai daga kan shi wajen neman ilimi cikin al'umma da yanda ruwan nan da an kai ba su amfane shi wurin ba, shi ma annabi ya ce duk alkhairin da taho da shi wala ba zai amfani wanda bai karatu ba. Duk alkhairin da masu Allah taho da shi ba zai amfani wanda bai karatu ba. To kenan a wannan ɓangare guda uku ina muka son mu samu kanmu? Bangaren almajirai ko ɓangaren malamai ko ɓangaren jahilai, wancan hako da bai amfani komi. Da haka idan muna son alkhairi kanmu, wallahi tallahi mu rage sakarci, mu tashi mu nemi karatu. Idan kuma rantsuwa da Allah bayan za a yi ayyukan Allah ibada, wallahi sai da karatu. Abu na ƙarshe, wannan shi ne sa kwanakin baya wani malami ya yi wata lakta a nan gidan marigayi malam a gidan marigayi Alhaji Garba Babban, Allah ya kan shi, ya huɗu su kalmomi a kan mu wanda ƴan uwa ahli sunna sun dinga hushi akan abin da ya faɗi, kuma gaskiya na, gaskiya na, ban hurta wannan kalima akan mu, amma kuma gaskiya na. Yace mu kaɗai ne ahli sunna za a samu tun yanzu ta shekara 10 tana cewa ahli sunna ta, wata 15, wata 20, amma kuma yadda take jiya haka take a yau. Da kai ta tudu guda cikin jami'ta da raga ta masha Allah, in ka bincike ta misali mai sunna a tauhidin ko mun ta sani ba. To wannan haka ne ba almajirai, musamman kuma matasan almajirai, wallahi ku tashi ne, kar ku bari wannan ni'imar Allah ya muku ta kuce muku. Ku yi ta neman ilimi tun da Allah ya muku a ni'imar shi hida. Dattawa kuma ba a barka baya ba. Jiya jiya nake kallo a wata dattijanya ta sosan gaske, domin nan a gabana ban ga wanda zan siffanta da ita ba. Dattijanya da wani gaske, Allah su ta sa sama shekarar nan 70, amma kusa yi mamaki, Allah ya kamar ganin Albani wanda kwanan labari ta taso daga ina ce ko Kebbi na ta zo ziyara ko Zare na kuwa ina, kawai ta je ziyara wani wurin tafsiri, sai aka ce jama'a Allah ya jikan Albani, margayen Albani ne ya ba da shawara ce a buɗe matsohi aji su koyi karɓar Qur'ani. Sai aka ɗebo tsohi, kun san dai wani kace za ka karanta da tsoho karɓar Qur'ani kuma ka san ake shi iya aiki ya same ka. Wallahi aka tara su, ya ce mai ba labarin, ya ce aka fara yi musu yadda kuma Umar ya zaune ya kan kusa gare ni, haka aka zauna wannan tsohuwar zaune. Ya ce to wannan tsohuwar tana cikin da aka ɗauka aka fara koya musu karatu alƙur'ani a lokacin da kun yi sani. Ya ce amma in maki a yanzu daga ciki ta hardace hizib 45 ga kanta yake. Tsohuwa ba wai ta kai kanta shi ba, ta hardace hizib 45 ga kanta. Aka ce ta karanta, wallahi in kaji ƙira'ar ta kai, ƙira'ar ma ta wata ta ƙwararri ta yi, dai ba wai ta karanta da ɗaya ba, a'a wani sauti ta ɗauko wanda irin nata na kawai ta karanta ina jin aya ko shidda ko bakwai, aka ce ya isa. A shi kun ga rashin yi shi ɗaya illa, rashin yin shi ɗaya illa misali. Mai ƙoƙari mu ta yi, kuma yin nan in mun yi ta yi misali Allah ya san matsayin mu, mu yi ta yi, mu yi ta yi. Allah ya ji kan marigayi Muhammadu Azhar a jikai. Ya ce ni ba ko ni gane kuma bari karatun nan. Ta yi kullum zuwa nake kuma a yi 10 in iya takwas duk ban iya so bi in iya kuma ban iya bari karatun nan. Haka ya ta yi har Allah ya amshi rayuwa ne. Mun yi karatu da wani dattijo a kulliya misali. Ya ga to jarrabawa aka ce ba a sata, ya ce Allah ya samu da akwai wuta gare mu. Ba a sata mini sani in wannan ɗan yaran ga ce ɗan yaran ga nake biya ina ɗibi abin suka yi ina ɗan rubuta. Haka da ya dage yana karatu. To gaskiya mu ma mu ƙoƙarin mu dage kada shekaru da kuma a rikicin duniya da wanda ya zama dole gare mu da wanda mun kaza maka mu su ɗauki hankalin mu su rabu da karatu. Wannan ba mai usuri. Da ka in mun ƙayyar Ramadana kowa ya kowa makaranta. Mutum mu yi karatu wurin abin da ya saba mu yi. Kuma ina jin da za mu tsaya tana zuwa ce lokaci ya yi. Za ka sai gobe idan Allah.
Ya kai mu za mu ji yadda ƙara tsakanin Annabi Yusuf da ‘yan uwa ne. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu gobe lahiya. Allah ka ba mu lahiya da kuma lahiya kake buƙata. Ubangiji Allah, muna roƙonka ka ba mu ladan waɗanda suke karanta Alƙur'ani tare da sauraron shi. Ya Allah, muna roƙonka ka sanya mu a cikin waɗanda kake iyantawa a cikin wannan watan. ‘Yan uwanmu da ba su lahiya suna gida ko asibiti, Allah ka ba su lahiya. Masu lahiya, Allah ka ƙara mana ga baki ɗaya. Allah ka sa lahiya mu ta amfani mu wajen bauta maka. ‘Yan uwa da suka riga mu mutuwa, ‘yan bayan Allah, Allah shiga gafarta musu kurakuransu. Allah ya ji kansu. Ubangiji Allah ya kai rahama a cikin kaburransu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala abin da ka faruwa a wannan ƙasashe namu na rashin natsuwa da rashin kwanciyar hankali, Allah subhanahu wa ta'ala ya jaye mana wannan. Allah ya kawo mana sauƙin rayuwa a wannan ƙasashe namu. Masu yin ta'addanci inda suke, Allah ka shirya da su. Allah ka sai tausayi a cikin zukatansu. Idan ba su da rabon shari'a, Allah ka yi wa maganin su. Allah ka kare mu. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقواتنا أبدا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا إلى النار مصيرنا. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. Ubangiji Allah ka amshi wannan addu'a ta mu. Allah ka amshi wannan addu'a ta mu. Ya Allah ka amshi wannan addu'a ta mu. Albarkacin alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim.